Jama'a barkanmu da yau, sunana Munirat Labaran. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗaura a cikin littafin da muke karantowa, wato Zaɓin Allah.
Anya za ta amince da zaɓin yaya ga Sa'idu? Sai dai da daddare na haɗu da Salman lokacin da na je kai musu abinci shi da 'yan gadi. Yadda na ɗaure ma Salman tun da ya dawo sai ya tsargu a ransa. Don haka a wannan lokacin sai ya miƙo ya biyo ni. Muka tsaya daidai inda lilan yara yake. Salman ya ce, "Jinin mana Hassu." Na ɗan tsaya na ce, "Mene?" Ya ce, "Haba Maman Salim, a tsakaninmu babu haka, shine ma ko ki mana murnar samuwar aure?" Na ce, "Eh haka ne, Allah ya sanya alkhairi." Zan ci gaba da tafiya ya ƙara cewa, "Don Allah tsaya mana." Na ci gaba da tafiya ban ce uffan ba. Ya ce, lokacin da na isa gida da takarduna na kammalar NCE.
Cikin sa'a na nemi aiki na samu. Ganin samuwar aikin nan nawa mahaifiyata ta zaƙu da na yi aure. A nan yanke ta sa babana ya ce ya nemi arzikin abokinsa ya bani ɗiyarsa, ya amince ya ce ya bani Saude. Na ko shirya na je wajen Saude, na yi na'am da irin matar da nake mafarkin samu. Cikin 'yan kwanaki aka ɗaura aure, har an sa biki shine na zo na gaya masu yaye da injiniya.
Na dube shi sosai na ce, "To ni menene nawa na gaya min wannan labarin?" Ya sadda kai ƙasa na tsayin lokaci sannan ya ce, "Ba haka bane Hassu, na fahimce ki tuni kikan kamanta ni da balanki, ba wai ban gane bane, a'a. Ni kam na san ban dace da balan da kike nufi ba, amma insha Allah za ki samu balanki wanda ya fi ni wayewa da ilimi. Saboda nutsuwa da mutunci irin naki, na san insha Allah Ubangiji ba zai bar ki haka nan ba. Na goyi maki alƙawari duk sallar da nayi zan miki addu'a akan Allah ya baki bala wanda zaki alfahari da shi duniya da lahira, albarkacin ƙaunar da kika nuna mu." Raina yayi ƙal domin na ji daɗin yabon da Salman ya yi mani. Tabbas na amince akan zai yi min addu'a domin na san Salman mutum ne mai cika alƙawari. Wannan ita ce rana ta farko da na nemi bacci na rasa. Dalilin tunanin zaɓin yaya, anya ko zan shirya da Sa'idu? Ba ni mantawa akwai wani zamani da muka je yini da yaya Gwammaja. Hajiya Baba ta aike ni ɗakin Sa'idu na kai mashi wasiƙa da wani abokinsa ya kawo masa lokacin baya gida. Na yi sallama na shiga na miƙa masa. Abin da na tarar ban ji daɗi ba, wato kwalbar giya ce a gabansa yana sha. Sannan ga wasu hotunan 'yan mata irin magazin ɗin nan duk sun fidda tsiraicinsu. Nan da nan jikina ya ɗauki rawa, amma sai ya dakatar da ni ya ce, "Idan na ji wani labari a wajen yaya sai na murɗe maki baki, kin gane ku?" Na ɗaga kai na ce, "Na gane." To abin tambaya a nan, shin halin Sa'idu ko na da kyau kenan? In ban da tsagiranci shan giya har babban gida, gidan da kullum sai an sauke Ƙur'ani. Haka nan Alhaji baban su yaya bai da aiki irin karatun Ƙur'ani in dai yana gida. Amma Allah ya bashi da irin Sa'idu. Allah ya shirya zuriya, amin. Idan shi Allah ya zaɓa min zan aure shi haka nan, amma zuciyata na fargaban auren miji irin Sa'idu kwata-kwata bai cikin irin lissafi na. Sai dai kuma maganar yaya ba na iya musa mata. Ranar da na samu kwana 5 a kusa da a wani yammaci na fito daga gidan mahaifina, kwatsam muka game da su Habu da abokinsa Iro. Can na ji an ce, "Malama Hassu." Na tsaya tsam na yi mamakin ganin Iro da Habu duk sun wani tsofe mani. Na tsaya na tarye su da fara'a. Ina washe masu baki na gayar da su. Iro ya riƙe baki ya ce, "Sannu Hassu, ya maraya?" Na ce, "Alhamdulillah." Habu ya ce, "In ce ko kin kawo mana miji ɗan birni mai ilimin?" Na ce, "Zan kawo, na ji an ce matarka har ta haihu." Iro ya ce, "Ba shakka, ‘ya'yan Habu uku. Ke ko kina can kin zama sai ka ce dehu karuwa." Na ce, "Karuwa Iro?" Ya ce, "Eh, yo mana dubi launin jikinki mana, sannan dubi irin shigar da kika yi, kin san dai duk matan karkaran nan ba wanda za ta ɗaura zani irin naki."
To jama'a, a nan za mu dasa aya a yau. Ku biyo mu a next post domin jin ci gaban littafin. Na gode.
Jama'a barkanmu da yau, sunana Munirat Labaran. Ba tare da.